Bata jagorori da ɗaliban makaranta na jami'ar Abdulmumuni Dioffo ta birnin Yamai sun shirya wa shugaban ƙasa Bazoum Muhammad kyakkyawan tarbo na musamman a wannan mako a ranar Laraba da ta gabata. Jaridar La Nation ta ce a wannan rana ne shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya jagoranci bikin buɗe katafaren ɗakin ajin ɗaukar karatun ɗaliban makarantar a jami'ar Abdulmumuni Dioffo ta birnin Yamai, amphitheater mai ɗaukar ɗaliban makaranta 1,000, wanda hakan ya zo daidai da lokacin gabatar da bukukuwan cikon shekaru 50 na jami'ar Abdulmumuni Dioffo ta Yamai. Jarida ta ce shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya ƙara amfani da irin wannan damar inda ya bayyana irin tarin ƙarin matakan da gwamnatin ƙasar Nijar ke ta ɗauka domin ƙara ingantar da fannonin ba da horo ga ɗaliban makaranta na jami'a da kuma cikin sauran manyan makarantun ɗaukar ilimi mai zurfi na wannan ƙasa. Jarida ta ce baya ga jami'ar ta birnin Yamai, su ma sauran jami'o'in na wannan ƙasar za su ci gajiyar samun irin waɗannan tarin ayyuka na gine-ginen azuzuwan ɗaukar ilimin wadatattu kuma kana masu ƙarko, wato cewa da amphitheater, wato musamman ma a jami'ar Zandar amphitheater mai ɗaukar ɗaliban makaranta 1,000, a jami'ar Tawa amphitheater mai ɗaukar ɗaliban makaranta 1,000, a jami'ar Maradi amphitheater mai ɗaukar ɗaliban makaranta 1,000, a jami'ar Tilaberi amphitheater mai ɗaukar ɗaliban makaranta 300, a jami'ar Diffa amphitheater mai ɗaukar ɗaliban makaranta 300, a jami'ar Agadas amphitheater mai ɗaukar ɗaliban makaranta 300. Ta ce kana baya ga haka an riga an tunkari soma ayyukan gina sabuwar campus a birnin Yamai, wanda tuni an riga an keɓe katafaren hili na eka 200, wanda a cikinsa za a samu mayan amphitheater guda biyu masu ɗaukar ɗaliban makaranta na jami'a 2,000, da ma wani amphitheater guda mai ɗaukar ɗaliban makaranta 1,000, da kuma wani ƙarin amphitheater king wanda zai ɗaukar ɗaliban makaranta 500. Sannan kuma ta ce za a gina wato gidan kwana, gidan bacci, masaukin ɗaliban makarantar guda biyu, wanda kowanne daga cikinsu zai ɗaukar ɗaliban makaranta 600. Sannan kuma za a gina sabon gurin cin kalacin ɗaliban makarantar na jami'a da sabon laboratuwar ɗakin kwankwanto guda. Ta ce malayo, ai wannan hazubi ne na farko, kashi ne na farko na ayyukan wanda za a zazzagawa makudan kuɗaɗen sefa miliyar 31 da 'yan kai a cikin shekaru 2. Ta ce wa malam, zubi na biyu na irin waɗannan ayyukan shine wanda zai baiwa jami'ar birnin Maraɗi da Tawa da ta Zandar cin gajiyar irin waɗannan tarin ayyukan, irin da waɗannan waɗanda za a yi a birnin Yamai nan da ɗan lokaci mai zuwa. Ta ce to kaga wannan na cikin mayan bururruka waɗanda shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya saka a gabansa, wato ta yadda za a sake farfaɗo da harkokin ba da ilimin ga ɗaliban makarantar. Ta ce ayo, ai kaga tuntuni shi yasa daman tun da wuri shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya ba da umarnin ɗaukar mushannin makaranta sabbin ansayen sharshar 171. Ta ce ayo, a ranar Laraba da ta gabata malam, ɗaliban makarantar jami'ar birnin Yamai fa a cikin farin rai, cikin farin ciki, cikin murna suka kasance a gaban shugaban ƙasa Bazoum Muhammad, wato ganin irin wannan jan ƙoƙarin aikin na ƙara farfaɗo da tafiyar harkokin ba da ilimin a cikin jami'ar. Jaridar Le Horizon ta ce wa malam, ai a wannan ranar shugaban ƙasa Bazoum Muhammad sai da ma ya yi amfani da wannan damar inda ya heɗa biri har wutsiya, ya yi ta gayan gaskiya. A kasan daman ta ce mutum ne mai gaskiya, shi baya ɓoyewa, ƙararra ne yake fitowa idan an yi ba daidai ba a faɗi, inda aka yi sakaci kuma ya faɗi. Ta ce a rannan kai shugaban ƙasa Bazoum Muhammad a gaban mayan jagororin harkokin karatun jami'ar ya nuna damuwar shi ta ganin cewa ai shi da kanshi ne ya ba da umarnin da a ɗauki sabbin mushannin makarantar jami'ar an sayan sharshar 171, sai gashi kuma ya gano cewa har zuwa yanzu babu wani abin da aka yi akan wannan zancen, alhali kuwa su da kansu mayan jagororin harkokin karatun ta hanyar ofishin ministan ilimi mai zurfi suka nuna wannan buƙata. Shugaba Bazoum Muhammad ya yi kira gare su da su kama jikinsu. To shin wai anya kau ba wani sabon kawancen jam'iyyun siyasa ba ne ke shirin bayyana a cikin wannan ƙasar? Jaridar Nijar Inter Hebdo ce ta aza wannan ayar tambaya, kana kuma ta ce ai daman dai a nan gida Nijar da kaji ana kishin kishin kin cewa wata jam'iyyar siyasa ko waɗansu jam'iyyun siyasa na adawa suna shirin haɗewa da ƙawancen jam'iyyun siyasa masu mulki. To a ƙarshe fa daman dai an riga an san cewa ita wannan maganar kasancewa take tabbatatta. Jarida ta ce a waɗannan 'yan kwanukan ana ta baza raɗe-raɗin cewa wai fa akwai waɗansu jam'iyyun siyasa na adawa waɗanda ke cikin shirin waiwa tahiya tare guri ɗaya da ƙawancen jam'iyyun siyasa masu mulki MRN. Jarida ta ce cewa ake wai jam'iyyar siyasa ta adawa MPN Kishin Ƙasa ga alama waiwa tana cikin shirin dannawa a cikin gungun ƙawancen jam'iyyun siyasa masu mulki MRN. Jaridar ta waɗi.
Ta ce yau a cikin dukkanin jam'iyyun siyasar na adawa da ake zancen cewa wai suna cikin shirin ƙulla ƙawance tare da MRN, jam'iyyar siyasa PJP Dubara ta Salihu Jubba ce kaɗai ta hito ta zware kanta daga cikin wannan raɗe-raɗi, wato ta hanyar wata sanarwa wadda jam'iyyar ta fitar a wancan mako. Jaridar Le Hérisson ta ce a yau ai ka gana haka an kuma samu labarin ɗuriyar Hama Amadou, wanda ta ce lami lafiya yake, garau yake. Hama Amadou ya gode wa Allah wato ga abin da ya shafi ƙoshin ƙarfin lafiyar jiki, a cewar jaridar. Kana kuma ta ce a cewar wani na kusa da Hama Amadou, wani jigo na kusa da Hama Amadou wanda ya nemi a ɓoye sunan shi, ya shaida wa jaridar cewa ga abin da ya shafi maganar neman kusantar juna, ya ce Hama Amadou a shirye yake da ya yi tafiya tare da hukumomi masu mulki na wannan ƙasar a wannan lokaci. Ya ce Hama Amadou a shirye yake da a yi shiri sulhun kwanciyar hankali, wato a yi shiri tsakanin Hama Amadou da tsohon shugaban ƙasar Nijar Mahamadou Issoufou, kana kuma a yi shiri tsakanin Hama Amadou da shugaban ƙasa Bazoum Muhammad. Jaridar ta ce mutumin ya ce wai tuni dai an riga an kawo matakai, ƙwararren matakai, wai na gudun kar ashe a samu saɓani akan wannan buƙata. Wai fa ba ni na faɗi ba, bishiya ta faɗi, cewa da jaridar ta Le Hérisson. Yayin da ita kuma jaridar La Roue de l'Histoire maganar shirye-shiryen zaɓen sabon sarkin Katsinar birnin Maradi ta bugo a kan shafinta na farko a wannan mako. Ta ce tuni dai an samu 'yan takara sama da mutum 60 wanda ofishin ministan cikin gida ya samu kamun ya kaddamar da dosiyan 'yan takarar. Ta ce abin da ya saura dai a yanzu haka a nan shine a saka ranar wannan zaɓen na neman sanin waye zai maye gurbin tsohon sarkin Katsinar birnin Maradi, marigayi Ali Zaki, Allah ya ji kansa. Ta ce kasan dama ai a nan gida Nijar kowace masarauta tana da al'adarta ta zaɓen sarki. To ta ce a masarautar Katsina birnin Maraɗin masu zaɓen mutum huɗu ne, cewa da 'yan ɗaka, Durbi, Ƙaura daga Ladima. To sai dai kuma ta ce wato biyo bayan wani gyaran huska da aka yi wa doka tun a lokacin tsohon mulkin soji na riƙon ƙwarya a 2010, amma ta ce lokacin da aka maida masarautar garin Maraɗi ta Tsibiri da ta Doso matsayin sultana. Gashi kuma ta ce kasan dokar cewa ta masarautar gargajiya a nan gida Nijar, musamman ma ta sultana, dokar cewa ta yi ta hanyar ƙudurin doka ne ake naɗin sarkin na sultana. Ta ce to a yanzu haka ayoyin tambayar da jama'a ke ta'azawa kansu a nan su ne na neman sanin shin wai akan wannan magana ta shirin zaɓen sarkin garin Maraɗin tsakanin gargajiya da doka, shin waye zai cin galaba? Amsa a gaba a jaridar ta La Roue de l'Histoire. Sharhin jaridun kenan daga nan sashen Hausa na gidan radio television Sarauniya. Ni Nuhu Isaka nike muku fatan a wuni lafiya, sai wa a makon gobe idan fa Allah.